Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan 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 Allah. Bawan Allah. Bawan Allah.
Baiwar Allah.
Me kike nema a nan?
Mutuwa nake nema.
Mutuwa kamar yaya? Mutuwa ai ba a ganin ta da ido.
Ina neman sanadin da zai raba ni da wannan duniya.
Wannan kalmar bata dace da musulmi ba. Ko kin shirya ko baki shirya ba, mutuwa dole ce. Lokacin ta zai zo ko a kusa ko a nesa. Ba sai kin gayyace ta ba.
Babu daɗi a duniyan nan, bawan Allah.
Kulli nafsin za'iqatul maut. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Dukkanin mai rai mamaci ne shi. Dole akwai ranar mutuwa. Amma sanadinta yana da yawa. Kuma ka yi ƙoƙari ka sadar da Allah lami lafiya. Kada ki kira wa kanki mutuwa a lokacin da biki tanadi ba. Za ki haɗu da Allah, me za ki ce da shi? Me ya zafi? Menene? Ko da yake ban san me ke damun ki ba. Amma me ya zafi haka? Me yasa kike son mutuwa a wannan lokacin? Ki ƙara suturta jikinki a matsayinki na mace. Bai kamata ki ringa fitowa haka ba. Kuskure ne. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da matsala a cikin al'umma. Bayyanar da sura ta mace cikin al'umma yana kawo fitintunu. Ko a wani hali kike ciki, ya kamata ki dogara da Allah. Da ambaton Allah kaɗai zuciyoyi suke samun nutsuwa. Ko menene ke damun ki, ki yawaita istighfari. Za ki ga sakamako mai kyau insha Allah. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki yawaita yin sallah. In Allah ya yarda za ki samu mafita. Idan ke ce kika yi ba daidai ba, kika samu kanki a cikin wannan yanayi na damuwar, to sannu a hankali in kika maida al'amuran ki ga Allah, za ki ga komai ya zo ya wuce. Idan wasu ne suka zalunce ki, bi iznillahi in kika ci gaba da rayuwa, sakamako zai zo, su ma za su gane kuskurensu. Ka daɗe a duniya dama ce ga kowane musulmi, domin za ka samu dama ta yin waɗannan ayyuka na alkhairin, ka gyara kurakuranka, sannan kuma ka ga sakamako mai kyau. Wanda da ya daɗe a duniya dama ce Allah subhanahu wataala ya bashi ne ya gyara kurakuransa. Kina da dama ta ci gaba da yin istighfari. Idan kuma zalunta ki aka yi, sannan a hankali Allah zai nuna miki iyakar waɗanda suka zalunce ki.
Duk da dai ban san me ya faru da ke ba. Ina ne gidanku? Mu je na gani ta ina zan iya taimakon ki. Nan hanyar ne ko can?
Sana.
Zan shiga gaba sai ki riƙa nuna min hanya. Sai ki riƙa gaya min dama zan yi ko hagu.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Je, je ka nuna mu kowane ne yau ransa sai ya ɓaci mu je. Je, je mu je. Mu je, mu je, mu je. Zulai! Zulai! Wuce, wuce mu je. Zulai!
Ba ta nan.
Eh, wato an tafi yawo ko? Eh, ta fita ta tafi yawo abin da aka saba kenan. To dama ba ita nake nema ba, kai nake nema. Wato yaron yana cin gurasarsa an masa banɗashe abin da kai baka samu ba shine ka je ka ƙwace masa. Kai rubdugu ka cinye masa ko? Eh, kai ga mara mutunci. Dan banza me ana magana da kunne kamar kuli-kuli. Kana zazzare idanu. Eh, ita ta tafi yawo, kai kuma ka shiga har ka ƙwace. Dan wannan ƙwace ne. Yaro yana cin abinci ka ƙwace saboda kana bakin ciki? Ku ba ku samu kun ci ba, shi kuma an masa abin sa hani'an ya ci ya koshi shine ka je ka ƙwace masa ko? Ye? To daga yau sai yau idan yaro ya da kawo ƙara an zuba min abinci yana ci ka zo ka danne shi ka ƙwace, to billahi la ilaha illallah huwa tamu da kai ne. Allah wallahi. Eh, ita an tafi an shiga gari ana abin da ake yi, ta ki zama a gida, ta ki ta yi kuma abin da ake buƙata ta yi.
Bawan Allah, bawan Allah,
Bawan Allah. Ga gidan nan.
Bawan Allah, bawan Allah.
Wannan shi ne gidana.
Bawan Allah, bawan Allah.
Kin gaba shi. Ki je ciki tukunna ki cire sai ki kawo.
Ake yi. Ta ƙi zama a gida, ta ƙi ta yi kuma abin da ake buƙata ta yi. To wannan abin da nake gama in shi zaka ci gaba da yi to ranka zai ɓaci a garin nan. Allah ba zan gyale ka ba. Allah haka ma sa a kai dan yaro ne.
Me ya faru kuma?
Ai dole ki ce me ya faru. Dole ki ce me ya faru. Yaya za a yaron nawa dan waje na yana cin abinci an masa gurasa an kashe kuɗi dan ya ce hani'an yaron wajen ke zai ya ƙwace ci?
Amma kawo Alman inda kaza wannan ɗa ma ai naka ne. Kaffa ka manta wannan ɗa da kai da mahaifinsa uwarku ɗaya ubanku ɗaya. Dan ya je gidanka ya ɗauko abin da zai sa a bakinsa sai ya zamanto ya yi sata kenan?
Ka je ka yi ƙwace ka ɗauki abin da ba naka ba yaya sunansa? Ki gaya mun na ce yaya sunansa? Duk wanda ya je ɗauki abin da ba nashi ba sata yi. To da ka yau sai yau. Da ka yau sai yau. Kuma ga irin abin da ake gaya miki, ke kin shiga yawo, shi kuma ya shiga gari. Yana ƙwace ko? Ke kin fita, kin tafi gunda kika ga dama, shi kuma ya shiga gari yana ƙwace, yana mutane ƙwace. To dama akwai tamu take. Abin da aka buƙaci ki yi, to dole ne sai an yi, kuma sai kin yi shi. Ba dan ba za mu zuba ido mu ƙyale ki kina abin da kika ga dama a garin nan ba. Ki shiga ki fita ki abin da ranki yake so, to abin da kika gide dole shi za a yi shi. Kuma wannan abin da zan ga miki da kai sai yau, billahi allazi la ilaha illallah huwa, idan dan wuri na yana cin abinci ya je sake kwacewa, billahi sai na zagi iya ƙarfi na na casa shi. Wannan shine rana ta ƙarshe. Ne miki wani, wallahi talla ne miki wani, na ja miki kunne, ne miki wainin. Billahi lazi in ya kuma yi to rai zai ɓaci. Dan baki a kunna wuta a garin nan billahi lazi ai ta da kuwa kan taɓa min ɗaba wallahi. Mu je.
Kuma ya faru?
Mula ce take jin yunwa shi ne na ɗauko na ba ta ta ci.
Ku yi haƙuri. Amma don Allah daga yau, kar ka ƙara zuwa ka ɗauko abin da ba naka ba. Ka ji ko? Ina ‘yar uwar taka take?
Tana ciki a kwance.
To kar ku damu. Ni ma yanzu da na fita na haɗu da wani bawan Allah ya bani kuɗi. Yanzun nan zan dafa muku abincin da kuke so ku ci. Ka ji ko? Shiga mu je mu duba ta sai na dawo na ɗora muku.
Duk wanda ya sake.
Barka dai.
Au. Yau kuma da kai aka zo? Na ce yau kuma da kai aka zo? To billahi lazi sai na yi maganin ku. Dukan ku sai na yi maganin ku. Eh, kuma ka jira ni in je in dawo. Ba ka zo da kullin kai kaman ka kullin magani ba. Zan yi maganin ku. Za ka ji abin da zai faru. Bari in je in dawo in same ka nan wajen. Ranka sai ya ɓaci. Zo mu tafi.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah.
Bawan Allah, da mayafinka.
Na gode. Amma na ga wani abu yanzu. Ba dai wannan da ya fita yanzu shine mijinki ba.
Ba mijina ba ne. Ƙanin mai gidana ne. Lokacin da muka haɗu da kai a hanya, wani ne dama ya mun alƙawari cewa na zo na ansa kuɗin da zan kula da yarana. Da na je wajensa, na fahimci abin da yake nema na da shi daban. Sai kawai na yanke shawara na ɗauke rayuwata, saboda ba mai taimako na. Duk wanda suke tare da mijina kafin ya rasu, idan na kai kukana gare su, sai ya kasance abin da suke nema na da shi daban. In kuma na yunƙura daga gida akan na tashi na nema, su kuma a nan gida zargin da suke yi mana daban. Shi yasa na yanke shawarar gara kawai na bar duniyan nan. A lokacin ne Allah ya haɗa ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shawara ɗaya zan baki. Duk sanda kike cikin damuwa, ki nufi Allah da ita kai tsaye. Insha Allah za ki samu mafita. Kar ki taɓa tunanin sai kin tunkari wasu mutane waɗanda suke mutanen banza ko kin yi wata shiga ko wani abu makamancin haka za ki sami mafita. Idan kika nufi Allah kai tsaye, to Allah zai aiko miki da mutanen kirki kuma za su baki gudunmawa.
Yara na biyu, babu mai ba su ci, babu mai ba su sha, ko ciwo suka yi, ni ce dai, dole ni zan fita in je in nema. Sannan su samu abin da za su sa a bakinsu.
Amma abin da ban sani ba shine, shi mai gidan naki kafin rasuwarsa ko bayan rasuwarsa bai bar muku komai ba?
Ya bar min tarin dukiya da ni da 'ya'yansa, wanda za mu kula da kanmu har da su karan kansu. Amma duka sun haɗa sun ƙwace. Idan na yi magana kuma suna min barazana da rayuwata. Yanzu ma zuwan da ya yi, ya zo ya idda yarona ne babban ɗana yana ta masa faɗa akan ya je gidansa ya ɗauke masa gurasan da ɗansa zai ci. Yarona ko ya je ya ɗauka ne sakamakon ƙanwarsa ba ta da lafiya. Yunwa ya kama ta, ta kama ciwo. Ya je ya sama mata abin da za ta sa a bakinta. Dalilin zuwansa kenan. Har kiransa ya yi da suna ɓarawo.
To, shawarar da na baki ɗazu ita zan sake gaya miki. Ki lazamci istighfari. Magani ne na komai. Idan Allah ya kaɗe zunuban da kika ɗauka, to kuma za a riƙa buɗe miki ƙofofi na waraka biiznillah. Kuma ki riƙa karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sallah ba dare ba rana, duk sanda kika ji ki a cikin damuwa, ki sa goshinki ƙasa, ki alwala, ki sallah ko da raka'a biyu ce, ki gaya wa Allah damuwarki. Za ki samu mafita in Allah ya yarda. Kuma zan ga abin da zan iya yi matuƙar ina garin nan kafin na fita daga cikinsa. Zan iya yi na in dai da yanda zan yi na baki gudunmawa zan bayar akan haka. Allah ya rufa asiri.
Bawan Allah, ba za ka iya bani mayafinka in riƙe wajena ko Ko zan dinga tunawa da kai ba?
Ki yi haƙuri. Duk sanda kika tuna da ni, ki tuna da addu'o'in da na baki. Ni matafiyi ne. Akwai tafiya mai tsawo a gabana. Inda rabon za mu gana, wataran sai kiga Allah ya haɗa mu. Ina miki fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan
Bawan Allah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah.
Bawan Allah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah,
Bawan Allah.
bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Maliman, ni fa abin da nake so, yarinyar nan so nake kai mata rudu-rudu da manyan hujjoji, garadan hujjoji nake so a ɗaure ta tamau da jijiyoyin jikinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
A gaya mata hujjoji kwarara wanda za ta yadda ta aure ni, Malam Liman.
Wato
Amma ni abin ne yana bani tsoro.
Ita yarinyar nan ba ni da wani abu da zan iya mata fiye da abin da nake mata yanzu. Kuma ka kasa ganewa. Idan harkoki suka zo irin waɗannan, da tuni ma fa ba zo kan wannan ƙadami da ake a kai ba, Malam Armiyau. Na'am.
Malam Liman.
Na'am.
Ni fa abin da yake daɗa bani tsoro ya kuma tsorata ni. Gani fa ne ta fara zuwa da irin mutanen nan masu irin shiga ku. Kar ya zo kuma ya ɗaure ta da wata hujja kuma da ta fita haka ya rusa mana tsari. Ni fa shine damuwata.
Abin da ka manta da shi shine, na'am, ni da kake gani a garin nan bincike bincike babu wanda fi ni bincike. Kuma abin da na so ka fi ganewa shine, Malam Armiyau, ita fa yarinyar nan fa da fatin ma fa ba a zo wajen nan ba. Malam Armiyau.
Yawwa, ni abin da nake so kenan. Maliman, a san yadda za a yi in aure ta komai da komai ya zama ni suna hannuna ne. Ko ba haka ba ne?
Da tuni an gama, matsala guda ɗaya ce tak kake da ita wanda ya kamata a ce kai ma ka gane. Malam Armiyau, ka ƙi ka buɗe bakin aljihunka, kasancewar mu malamai ka sallame mu mu je mu ci da iyali, amma ka ƙi. Malam Armiyau. Ka gani, don haka shi yasa nake gaya ma ba ku baka da wata matsala in dai da ni ne, amma idan fa bakin aljihu a buɗe yake, Malam Armiyau. Ba wani zancen zuwa yanzu.
Malam Liman, kana nufin dai in ƙara farashi kenan.
Na'am. Ka ƙara farashi, idan ka ƙara farashi zan je in gaya mata ba ta da wani mafita in ba ta aure ka ba, Malam Armiyau.
To in dai wannan ne ba matsala, mu je gidan.
To.
Duk ba zai gagara ba, mu je gidan.
To, masha Allah, masha Allah.
Mu je.
Na'am.
Yarana, mu ba wa Allah addu'a ko? Yanda ya ciyar da mu, Allah ya ci da shi da gidan aljanna.
Duk sanda kike cikin damuwa, ki nufi Allah da ita kai tsaye. Insha Allah za ki samu mafita. Kar ki taɓa tunanin sai kin tunkari wasu mutane waɗanda suke mutanen banza ko kin yi wata shiga ko wani abu makamancin haka za ki sami mafita. Idan kika nufi Allah kai tsaye, to Allah zai aiko miki da mutanen kirki kuma za su baki gudunmawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayin da wani abu ya so ya afku ko abin da ya fi ƙarfinku, ku ce, ƙadarullahi wa ma sha'a fa'ala.
Ƙaddarar Allah ce, kuma abin da Allah ya so shi yake aikatawa. Domin da na sani tana buɗe ƙofar shaiɗan. Idan wani abu ya tsauri a gare ka, ka yawaita karanta
Allah ya ƙara haɗa mu.
Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna iza shi'ta sahla. Allah, babu wani abu mai sauƙi sai abin da ka sanya shi ya zama mai sauƙi, kuma kai kana sanya tsanani idan ka so ya zama sauƙi. Wallahu ta'ala a'lam.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah.
Maliman zo gashi, gashi nan. Shi ne wannan, kai masa fata-fata ka gaya masa gaskiya, mu ba sa'anninsa ba ne.
Subhanallah.
Duk abin da kake ji da shi za a gaya ma gaskiya, a gaya maka duk abin da Allah ya ce, ba mu za ka zo ka ci da bugunzu ba, kuma kafin gobe muke so ka bar garin nan. Kafin gobe muke so ka bar garin nan.
Idan mun kai goben kenan ko?
Kai!
Ka ji tsoron Allah. Ya al'amarin nan yake?
To. Assalamu alaikum. Kamar yadda addini ya tanada, wannan shi ne ya zai jibinci al'amarin 'ya'yan nan. Yawwa. Da ku da ke da su da duk ƙarƙashin ikonsa kuke. Yawwa. Magajin ubansu ne wannan. Kai, wannan ɗan babanku ne. Kun ji ko? Kun ji ko? Yawwa. Don haka addini abin da ya tanada da komai da komai dama su ya kamata a ce ya riƙa ya ajiye a ɓangarensa. A yi mabiyayya duk abin da ya ce a ce to in kuna da wata buƙata ku same shi ku gaya masa. Ana da wata buƙata a gaya masa. Eh, uba ne. Kun ji ko? A yi biyayya, kun ji yara? Allah ya muku albarka. Kun ji dukiyoyin ku duk abin nan. Yawwa.
Idan muna buƙatar wani abu.
A zo a same shi. A yi man magana. Shi uba ne fa aka ce. Shi ne uba ga yaran nan. Eh, yawwa. Kuma dukiyoyinsu saboda yara ƴan ƙanana addini bai ci abuwa yara ƴan ƙanana dukiyarsu ba. Don haka shi zai riƙe dukiyarsu. Yawwa.
Ya kamata idan wa'annan yaran ƙananu ne, ai ni na mallaki hankalin kaina. Na ga da cinsu da shansu da rashin lafiyarsu duk a ƙarƙashina yake. Kuma kullum yaran nan suna da buƙata. Bai kamata a ce dukiyarsu yana hannun wani a riƙe ba. Ya kamata a ce a bani, tunda dai na san ciwon kaina.
A ke ɗin ma a gunsa ai ƴan ƙaramar yarinya kike. Eh, ƙwarai da gaske. Duk abin da kike ma da buƙata ke ma gaya mas. Yawwa, sai abin nan a san yadda za a abin nan. Yawwa, don haka yanzu dai ba wani abin nan ba, ina ganin a yi haƙuri, Allah ya ji ƙan mai gidan, Allah ya gafarta masa, yara ku yi biyayya, kun ji, kun ji, eh, masha Allah, a kiyaye, eh, a kiyaye.
Ina zuwa, ina zuwa, ba matsala. Maliman, ka yi min daidai, kaga alhamdulillah, kaga yanzu ka riga ka gama komai, kaga ta san kai ba na wasa ba ne.
Eh,
Eh, kaga alhamdulillah, dama shi yasa muke fakewa da irin ku ku malamai.
To,
Eh, saboda za a gaya mata hujjoji sai mu yi abin daram ne yake so.
eh,
Yanzu da wani katon na zo mahaluki, to da ba za ta yarda da ni ba, amma kaga sai na ɗauko malami na shiga rigar ka, ka gaya mata gaskiya, ka gaya mata duk abin da yake ake buƙata a gaya mata. To kaga yanzu gashi na alhamdulillah komai yayi daidai, kaga yanzu aure na hankali na kwance tunda ka kashe mata jiki, ka gaya mata abubuwan da Allah ya faɗa, ka gaya mata abubuwan da addini ya tanada.
eh, na'am,
Eh, shi yasa ku malamai a wajen mu kariya ne ba ƙarami ba, za mu kare da ku mu tafka abubuwan da muke so.
na'am, na'am, na'am. Eh, eh, ƙwarai da gaske. Eh, eh, masha Allah.
Eh, alhamdulillah.
To, abin da ya kamata a yi yanzu, a in ji Dubus.
Eh, amma ba ka da matsala in dai wannan ne, ba ka da matsala malam.
Ƙwarai da gaske, saboda ka san da ruwan ciki ake jan na rijiya.
Ake jan na rijiya. To malam ga wannan.
Sai a je a sha miya mai kauri. Eh, a sai kashi a saka a miya.
Ikon Allah. Yanzu duk dukiyar da aka bayar, ga yaro namiji, ga yaro yanya mace, ga nata, amma a ɗauki wannan a bani, me yasa da wannan? Me yasa kake min irin wannan kenan?
Malam, kai kuma matsalar ka kenan, malam liman, gaggawa ka ta yawa da wuta ciki. Na san ka yi ƙoƙari, yanzu so nake ka daɗa ƙoƙari a bisa ƙoƙari, ka yi namijin giwa, wato giye shine namijin giwa. Kana ji ne, ka gaya wa takura ta, ka nusantar da ita in samu in aure ta, ta mallake ta, ta aure ni. Sai a yi maka abin da ya fi wannan dukiya ta zo wurina na aure ta, kaga ai shikenan.
To ai ni ban san wa'annan kaji za a siyo abinci ko kuma abin nan.
Malam, malam, har ɗan tauri sai ka ci, kai dai ka ci gaba da addu'a kuma ka dinga ingiza ta ta yadda ta aure ni.
Ko tawada za a siya. Me kake sa?
Idan dukiya ta shigo hannuna zan hau in yi doro in yi tinƙaho, kuɗaɗe suna hannuna malam, sai ka abin da kake so.
Kai. Gaskiya, gaskiya magana ta gaskiya ni dai ba a kyautata mun ba. Gaskiya ba a kyautata mun ba.
Malam, aka ce cin malmala, a cin loma ya fi jiran malmala ai. Ga loma a hannunka ka ci mana, za ka jira malmala ne? Ye, komai zai wadata in Allah da kai dai kai ƙoƙari a yi auren nan ne.
Ha, amma dai
Burina kenan malam, ina zuwa bari in koma daga ciki.
Ikon na jahu in ji matan na Allah. To yanzu ni da alama dai tun kuɗin mota zan ta tashi ni ta burbaɗe da hayaƙi ko? To, ba a ƙi ta mutum ba, an ce da ɓarawo gudu, dan sai da ya tambaya da kayan.
Ni fa gaskiya kishi ne da ni. Ina da baƙin kishi mai ƙarfi, mai zafi billahi lazi. Wa ga miki mai takaba tana kwalliya? Eh, mai takaba ba ta yin kwalliya. A ƙa'ida ki samu toka ki burshina jikinki, ki busu busu kar a ga kyanki, ba a so kyanki ya fito. Ni kadai na san yadda kike, na san kyanki a zahiri, ba sai kin yi kwalliya an ganki ba, an daina kwalliya ba a yi. Eh, maliman ma da ya ganki, Allah ya isa na yi a zuciyata ba tare da ya sani ba. Eh, ina da kishi, ba na so a ga mun mata. Eh, ba na so a kallon mun mata.
Dama maganar Ramlat zan maka. Ba ta jin daɗi, ina buƙatar kuɗi zan kai ta asibiti.
To kin ga irin ta ai, shi yasa na ga miki ki maza maza ki gama iddan nan ki gama takaba, in aure ki ƴaƴan nan su komo hannuna in riƙe ƴaƴana ga baki ɗaya. Dama ƴaƴana ne, ye?
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Na'am.
To da farko dai abin da zan fara gaya maka shine shi yin kwalliya ga matar da take idda ko take takaba ba haramun ba ne, domin tsafta tana daga cikin addinin musulunci. Akwai buƙatar ta tsaftace jikinta, matuƙar ba wani abu za ta yi za ta bayyana da kanta ba ko kuma ta saka wasu abubuwa na ƙyale-ƙyale. Sannan abu muhimmi da nake so ka fahimta, ka riga ka ɓarar da neman aurenka saboda a idda take. Shari'a ba ta halattawa wani ya nemi auren wata mata lokacin da take cikin idda ko take yin takaba ba. Da haka matsayinka na musulmi sai ka janye, sai kuma ka kiyaye. Duk wanda ka ji yana irin haka to yana kan kuskure. Sannan abin da nake so in ji hankalinka da shi shine yanda marigayi shi mijin wannan baiwar Allah ya bar duniya, dukkaninmu nan wajibi ne kowannenmu sai ya bar duniya, kuma ita mutuwa ba a saka mata rana. Saboda haka ya kamata ka zama cikin shiri a koda yaushe. Mutum ya yi tanadin abin da zai tunkari Allah subhanahu wataala da shi. Dukiya a nan duniya za ka ci kuma a nan za ka bar ta. Babu hikima ka ci dukiya ta mutane. Duk mutumin da ya ci hakkin wani Allah ba zai bar shi ba, balantana hakkin maraya. Idan ita wannan mata tana da hankali a matsayinta na mace, suna da tausayi, za ta iya yafe maka. Ƙananan yara waye zai buɗe bakinsu ko ya shiga zuciyarsu ya sa su tausaya maka su yafe maka? Saboda haka ka yi iya ƙoƙarinka ka je ka same ta tun da ragowar numfashinka. Ba a jinkirin yin nadama. Tuba ba a jinkirinsa. Ka je ka same ta, na tabbata za ta tausaya maka. In ta yafe maka abin da ka ci nata shikenan, amma na 'ya'yanta ka san yadda za ka yi ka samu abin da za ka biya su hakkinsu. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka rayu akan halalinka, shine abin da zai taimake ka. In ba haka ba kai ma 'ya'yanka ba za su bi ka ba. Tunanin da yawa daga cikin masu tara dukiya dan 'ya'yansu ne, kai ka nemi haram. Saboda haka ka ba wa iyalinka sun ci, ba su maka biyayya ba. Lokacin da ka bar duniya su kuma dukiyar ta zama halak a gare su, kai kuma haramun ɗin yana kanka. Kuma duniya dole a bar ta, lahira dole a je ta. Ina hikima ga mutumin da zai tara dukiyar haramun kuma ya tafi je ya sadu da Allah kuma ya shiga wuta? Saboda haka wannan ita ce nasiha ta da ku ta ƙarshe. Allah kiyaye. Zan baka wani abu. Kar ka raina, ka gode Allah, ka rayu da shi a matsayin jari da za ka ci gaba da neman halalinka.
Dukiyarsu ka ba su kayansu. Ga wannan.
To, na gode.
Allah ya musu albarka.
Amin, amin.
Allah ya sanya ka canza tunani mai kyau, ka da ka rayu kai ma cikin aminci.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Na bar ku lafiya.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Insha Allah. Sai an jima. Insha Allah. Sai an jima. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya aka yi Zulai?
Lafiya lau.
To alhamdulillah. Da fatan dai kina lafiya.
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
To haka ake so. Zulai, ba wani abu ne ya kawo ni ba. Zuwa na in baki haƙuri akan dukkan abubuwan da suka faru. Akan dukkan irin zaman da muka yi, na gano mun yi zama ba yadda ya kamata mu zauna ba, mun yi rayuwa ba yadda ya kamata mu rayu ba. Shine na zo in baki haƙuri ki yafe min dukkan abubuwan da kika san sun faru tsakanina da ke. Ina so ki yafe min.
Ba komai.
Sannan kuma in ɗauko dukkan kadarorin da mijinki ya rasu ya bari in danƙa miki kayanki. Tun daga kan gidaje zuwa gonaki zuwa filaye, in kawo kayanki in baki ki ci gaba da kula da su da ke da 'ya'yanki. Sannan kuma madarar kuɗi dai kan wanda aka bari a gaskiya yanzu babu su. In za a yafe mun to, in kuma ma hakan ba za ta yiwu ba za a yafe mun ba, to sai a yi rubutu kamar yadda Allah ya ce in dinga kawowa ina biya a hankali har in biya su. In kuma yafe mun za a yi to shikenan. Amma na yi nadama dukkan abubuwan da suka faru. Ina fata za a yafe mun, za a yi haƙuri.
Ikon Allah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Allah na gode maka, Allah ka ƙara wa annabi daraja.
Amin.
Kai ko me yasa ka wannan saurin nadaman haka?
Wannan nadama da na yi ba wai wani abun nan ba ne, na yi ta ne sakamakon wannan mutumin, wannan bawan Allahn da kika zo da shi. Shi ne wannan nadamar sakamakon ya gaya min dukkan abubuwan da Allah ya ce da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya gaya min komai, ya faɗakar da ni, ya min nasiha, ya ja min kunne. Shi ne wannan nadama. Na ga bai kamata in ƙyale ki ba, dole in zo in ba ki haƙuri, mai miki da dukiyarki da na 'ya'yanki ki riƙe.
A ina ka gan shi?
Eh to, bai kai ga barin garin nan ba, yana nan, dan na san yanzu bai bar garin nan ba tukunna. Yana nan.
Yana ina?
Yana nan.
Ashe da rabon za mu ƙara haɗuwa?
A'a, Zulai, ina kuma zaki? Ya haka?
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, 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 bawan Allah, bawan Allah.
Bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Wannan godiyar da yawa haka ta menene?
Haɗuwana da kai na rana ɗaya Ya zame min farin ciki a rayuwata.
Addu'a ta fara karɓuwa kenan.
Ba zancen addu'a ta fara karɓuwa. Addu'a ta karɓu. Ƙanin mijina ya dawo min da filayena. Sannan ya bani haƙuri. Ya ce na yafe masa da dukkan wani abin da ya yi min a rayuwa. Na tabbata yanzu iyalina za su kasance cikin farin ciki. Kuma ya ce kuɗin ma da duk ya ci nasu, ya ce zai dinga biyan su a hankali a hankali.
To alhamdulillah, kin ga yanzu sai ki ci gaba da addu'a kuma ki dage ki kula da yara. Allah ya musu albarka, Allah kuma ya ƙara kiyaye gaba.
Yanzu abin da ya rage min kawai samun miji na gari wanda zan ƙara rayuwata da shi, da ni da iyalina.
To alhamdulillah, idan kika ci gaba da addu'a duka waɗannan za ki samu farin ciki a tattare da su. Na ji daɗin hakan sosai sosai. Saboda haka ni yanzu zan wuce. A ci gaba da addu'a. Ni ma na gode sosai. Zan wuce insha Allah. Allah ya dai rabon za mu sake ganawa.
Me yasa kake yawan jin daɗin furta wannan kalma na tafiya?
To in dai da raina ita zama wajibi, tunda dai kin san ba a garin nan nake ba kamar yadda na ambata muku.
To me zai hana ka tafi da ni?
In tafi da ke kamar yaya? Ki yi haƙuri. Kina da iyali. Ki fatan Allah ya baki miji nagari wanda za ku ci gaba da rayuwa da shi nan gaba, wanda zai riƙe ki, ya kula da iyalinki kuma ya kula da addininki. Ina miki fatan haka. Dukkan waɗannan abubuwan idan kika ci gaba da addu'a, Allah zai haɗa ki da su bi iznillah.
Ko ni ma kana min zargin da mutanen gari suke min ne?
Ke ba abar gudu ba ce, kuma ban taɓa zargin ki da wani abu ba. Duk abin da kike tunanin zai sanya wani ya guje ki da shi, na san yanayi ne ya sanya ki a baya, kuma Allah ya tsare ki, kuma ina fatan ya ci gaba da tsare ki a nan gaba. Amma a gaskiya ina da wasu dalilai da ba za su sanya in zauna a garin nan ba, kuma ba zan iya gaya miki ba.
Ba za ka iya aure na ba, kuma ba za ka iya rayuwa tare da ni ba?
Saboda yanzu idan kina da buƙatar na aure ki, kika bayyana baki laifi ba, shari'a ta ba da damar haka, dukkanin mutumin da ya ga alkhairi a gare shi ya nema. To amma ba zan iya tafiya da ke inda zani ba. Haka zalika ba zan iya auren ki kuma na bar ki a wannan garin ba, saboda shi ma wani haɗari ne na daban. Kuskure ne tunda ban san ranar da zan dawo ba. Wannan abin nake so ki tunani. Ba zan so in jefa rayuwarki cikin halaka ba, amma ki ci gaba da addu'a. Insha Allahu duk inda alkhairi yake, Allah zai sada ki da shi bi iznillah. Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya inganta rayuwarki tare da iyalanki baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikassalam wa rahmatullah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta bawan Allah Muhammadin Rasulullah. Ya Allah, ina roƙonka da kyawawan sunayenka tsarkaka maɗaukaka, ka sa ni a tafarki madaidaici a wannan tafiya da na yi ƙuduri. Allah ka sanya na zamo alkhairi ga al'ummar musulunci da musulmi da al'ummar duniya baki ɗaya. Allah ka yi riƙo da hannuna gurin gudanar da wannan muhimmin aiki na ɗaukaka karmar Allah da isar da saƙon addinin musulunci ga duniya baki ɗaya. Allah ina roƙonka ka ƙarfafe ni. Allah kar ka karyar da zuciyata da gaɓɓaina gurin gudanar da wannan aiki. Allah ina roƙonka tsarkin zuciya da ikhlasi gurin yin wannan aiki. Allah ka tsare ni daga sharrin shaiɗan da kuma riya. Ya Allah, ina roƙonka ka bani ikon kwatanta kyawawan ayyuka irin na bawan Allah nagari. Bawan Allah a kodayaushe cikin bauta yake ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ina mai ƙasƙantar da kaina a gare ka. Allah bani da ilimi. Allah ina roƙonka ka haskaka min hanya da hasken addinin musulunci da hasken shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bani ikon aiwatar da al'amurana akan doron addinin Islama. Allah ka hane ni kaucewa hanya. Ya Allah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah,